Fatima da Safwan, Fatima da Safwan, Fatima da Safwan, kun ga abin al'ajabi.
Dakata, dakata, dakata. Haba Fatima. Da za ki hau mashin ke kaɗai haka, daga ke sai mai mashin.
Ba dan Allah Safwan, me yasa kake min haka ne? Ko ina ka je sai ka bi ni ka yarfa ni?
Ni fa in dai akan matata ce, to na yadda kowa ya samu matsala da ni. Abin da za a yi shi ne, wanda zan sa in ɗan raba tsakanin.
Mai mashin, dan Allah ya haƙuri ka je ko?
Wannan shi ne Safwan ko?
Eh, shi ne Safwan. Ka san shi ne?
Na ji labarin.
Eh, kai ma Allah ya yi ma. Allah ya yi ma. Shege musu. Wato kaga kyakkyawar mata, ka matsi ka ɗauke ta, ka je kai ta latsa birki. To ba za ta hau ba. Mugu kin baby, ya haƙuri. Mu je da Allah ne raka ki.
Ka gani ko? Har ɗan mashin ma sun san halin.
Fatima da Safwan, Fatima da Safwan.
Haba Khalil, ya kamata ka dinga ma abokinka faɗa. Sai ka ce a kan shi aka fara mata? Ko da yaushe da ya zo na bi da wani magana. Matata, matata, matata. Abin gaskiya yana yawa.
Gaskiya ni ma dai sai dai wasu abubuwan kamar mahaukaci.
Da mahauka ne ai da sauƙi, sai ka ce wanda aljanu suka shafa.
Layi daga nan gidan kitso nake na kai sweet.
Ka koma da wasu ne?
Ba fa wai sweet ba. Sweetie na matata na kai ta a mata kitso.
Lallai tafiya ce tafiya, ni ina jin bari in ɗan shiga ɗan watsa ruwa.
Ko shuku za su yi mata ko ibra. Da mare sun mata all back wallahi. Da ta sani kawai idan ta je ta yi famin kanta, ta yi fakin gashinta a baya. Ko da yake shi ma dai kitson na ƙara tsawon gashi. Ya baba, ina zuwa?
Wallahi zan je gidan kitso ne.
Ni kira ni lalata na rana. Zan ta ma ita. Hello sweet. Me? Ah, kinga. Da Allah da kaka. Ba ya zaki shiga keke napep ke kadai? Ha? Daga ke sai mai keke napep? A kinga da Allah. Bari gani nan zuwa, bari in zaran zo mai da. Gani nan. A kinga ki dakata ki tsaya a nan inda ki tsaya a ƙofar gidan gizo. Kar ki yi magana da shi. Ina zuwa da Allah, bari in kai ta.
Oh, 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 oh.
Kabir, ka ga lokaci na matsowa, ya kamata mu samu time mu yi mu je a yi wannan gwajin. Ya kamata mu je a yi gwajin nan, ka san yanzu ba a yin aure sai an yi gwaji.
Gaskiya ne, wallahi ni kaina ina son mu je mu gwajin nan. Amma problem ɗin shine wallahi sai kwana biyu ne na yi busy da yawa. Ko kanki daga cikin kira ni kusan sau nawa ba ba. Wallahi this is the reason.
Duk da haka ya kamata ka samu lokaci mu je a yi kawai.
Ko yana zuwa. Shi genotype test ɗin nan ba kawai a zuwa ɗiba jinin ki a ɗiba na ba ne kawai gwada a ga result daga ba.
Mm.
Ba matsala, kawai zan turo miki da katin sai gwada.
To, ne yadda ka gani.
Amma na gaji da yawa wallahi, ya kamata mu.
Akwai magana gaskiya.
Ta me kenan?
Maganar kuɗin ƙawayen amare. Kar ku haɗa mu da wannan abokin nan naku mai shegen wayo.
Ko kina nufin Ismail?
Eh.
Wallahi kuma shine in charge.
Haka ma muna da daidai da shi.
Allah. Kina nufin zaki haɗa shi da Haji kenan?
Kai ma ka san komai ai.
Gaskiya ne, ni fa kin san me? Addu'a na kawai Allah ya sa kawai ai auce garin nan kawai. In zo in yi wuf.
Amin baby na.
Ah, baby, bari in karasa gida.
Bye bye.
Fatima. Bari in je na makara wallahi.
Kai kawai kullum ka makara ka makara ba ma ka tunanin ka fita ka bar ni kaɗai a gida?
Ki haƙuri. Albishirinki.
Goro.
Yau ƙarfe 2 za mu dawo.
Sai ka ci wani abin gwanin ta hau ƙarfe 2 za ku tashi. Wai shin wurin aikin nan naku ba sa ba ku wani lokaci ne da ya kamata mu zauna mu ci amarci?
Fatima, ki haƙuri. Na san an shiga haƙƙinki, amma insha Allah komai zai zama daidai. Abin da yake faruwa shine wallahi mun ɗan samu matsala ne a wajen aiki. Muna da shortage of manpower. Ma'aikatan mu sun ɗan yi kaɗan. To kin ga a inda ba isassun ma'aikata ta ya kuma za a ba wani hutu? Amma nan da ɗan wani lokaci insha Allah komai zai daidai. Za ki gani ki gaji. Har sai kin ce in ɗan fitan baki waje ki sha iska.
Ba wannan rana.
Bari in je. Ina makara.
Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a.
Suna dawo.
Ke kaɗai na gani nake so Fatima, bambarin ki duk wuya. Ke ce mamallaki a ruhina, ya zan yi in ya da ke.
To,
Kai daga malam masallaci. A to tunda ne amarya ta fi aikin ta zaruwa. Ha.
Ah,
Da kai doka fa. Mai ofis yana kujerar zuciya. Sai ka zo gurin ka.
Ko da ka zauna mana.
Amma dai ka san ba tsoron ka da tashi ba. Ah.
Kai malam, ka dage ka aure wannan. Alhaji ana tare kai da wani sarki.
Sai ka ga gida sabon aure. Ba a wani
Kaga kalle. Zan aura maka ƴata ta fara.
Wani gagarin sarki na. Barka da lokacin zan maida ma mai tambayar a zuciya.
Goro, goro, tashi gari ya waye, me saboda me azumin jemage. Dakata! Me kika zo yi a ofis na? Ke? Idan baki tashi kin fice min daga ofis ba, wallahi sai na ci miki mutunci. Tashi ki fice min daga ofis.
Za ka iya korata daga ofis ɗinka, amma ba za ka iya tilasta wa zuciyata ta daina son ka ba.
Ke!
Salamu alaikum. Fatima.
Ke zauna.
Lafiya ƙalau wallahi.
Kuma ana ganin ku?
An ya fi ki. Tun daga shi har layi ne ki.
To kar dai a yi mana gori.
Ai dole ne a muku gori saboda kun zauna kan kwalli. Ya amarci?
Abin ba a cewa komai. Akwai daɗi sosai ma.
Ba a ban ɗan kuturu fa ya shekara 10 da yatsa.
Wannan ɗan kuturin za a iya rabansa saboda zai iya shekara 100 ma da yatsa. Kin ga ɗan halak ga mashi nan.
Assalamu alaikum.
Amin alaikas salam. Barka zuwa.
Yawwa.
Sannu.
Fatima.
Na'am.
Ya zaman gida?
Ah, yau zaman gida lafiya lau saboda na samu abokiyar hira.
San da zuwa.
Ya kike? Ni bari in shiga daga ciki ko?
Shikenan ina zuwa. Kin ga angon nawa.
Ai ko na gan shi.
Yanzu bari in shiga cikin.
Ok, to shi kenan ba matsala. Wurin ta yayin sai ki a kansa aka fara.
Ƙawata, ya haƙuri na fita na bar ki ke kaɗai ko?
Ba matsala. To ni zan zo in wuce.
Wallahi za ki wuce ba. Shi ko wannan da ke gani bai da matsala. Yanzu ma yana gama cire kayan zai zo nan ya sa kayan mu zauna mu ta hira da shi.
A'a kar ki damu, lokacin tafiyar nawa ne ya sa.
Eh to shi kenan mu je in raka ki. Hajiya Salma.
Ke yarinya, na ga alamar ta bai shiga keke. Sai nake ki fahimta da rai mijin naki. Wallahi za ki tafi kuskuren da har ƙarshen rayuwarki za ki taɓa gyara shi.
Kuskure kuma? Me ya faru ne Salma?
Kin ga da ke tsare mijin nan naki? Kina ta wani lallaɓa shi? Wallahi zubar da kanki kike yi. Zai maida ki kamar wata mai yadda ake tura ta a cikin tanda.
Salma, haka tun a waje haka muke wa juna fa.
Rayuwar waje daban, wanda kuma ake a cikin gida daban. Lallai Fatima, za ta kashe kanki da wuri. Ai idan kika yi wasa, can zai je ya samu wata mai ajin a waje, kuma ya rinƙa kushe ki a wurinta. Taɓija, ai babu namijin da zan zauna ina mishi wannan tarbiyya.
To ƙawata, ya zan yi da shi?
Kin ga namiji? Zan ajiye keke. Idan ya dama, ko kuma sai ki yi hagu. Idan ya ce eh, ki ce a'a. A haka ne za ki sace zuciyar shi. Ya ji baya son rabuwa da ke. Amma wannan ladabin?
Ta, kan ƙawata ban taɓa aure ba.
Ni na yi, kuma na gaya miki yadda ake yi. Saboda haka idan kunne ya ji, to jiki ya tsira. Ni bari ki gani nan.
Insha Allah zan gyara.
Ina fatan duk ƴan unguwar nan kowa san yau ranar fareti na ne. Hello ladies and gentlemen na wannan majalisa, na wannan corruption area. Na zo in sanar muku da cewa ba za mu ci gaba da zira ma samari wanda suka kai shekara 20 da 'yan mata na suka kai shekara 18 ido ba a unguwan nan su ƙi su aure. Kowane ɗan iska mai gida yana aje mana matasa suna cika mana abin nan, ba sa son su yi aure. Don haka ba za mu yarda ba, dole ne mu ɗauki mataki mu tsaya. Yanzu ni na riga na alkawari da ƙasa ta Sergeant Barak International Police Eye Center. Kowa ya ga diresin ɗina ya san cewa hey, kai, kulo this idiot. Kulo this idiot. Ga ka dai kamar mutum ne. Yaran Kano a cikin gida.
Yaro na ɗaya Allah ya bani.
Matan shi nawa?
Matan shi ɗaya amma ta mutu kuma kwanaki ta aure da shekara 27. Sai matar sai ta mutu sai ƙara aura mai wata.
Yanzu saboda Allah ga ka dai kamar mutumin kirki. Yaron ka ka aje shi a cikin gida har ya shekara 27 sannan ka mai auren fali. To ko mai adali cewa yi baliki mai hankali ya inganta aka ce ta sun imani. Amma saboda tsabar iskanci shine wato kuka bar shi a sai da ya balike ya zama ɗan iska a gari sannan kan abin nan. To my name is Sergeant Barak International Police Eye Center. Dan haka sai na harbe ka.
Yanzu ga gida kun ga gida.
Ai na ai wallahi na Banda doka ta hana mace tafiya wallahi. Ya na shiga na kamo wannan bawan Allah ba.
Fatima. Fatima. Haba Fatima. Wai wani irin abu kike yi ne kwanan nan? Tun shekaran jiya na kasa gane kanki. Ki tashi ki shiga cikin mana Fatima. Ya za ki fito falo ki kwanta? Ok. Yanzu halin da kika ɗauka kenan ko? Ke a ganin ki halin nan ya miki daidai ko? Shikenan, ya miki kyau.
Fatima da Safwan, Fatima da Safwan, Fatima da Safwan, kun ga abin al'ajabi.
Fatima! Fatima!
Gani.
Na shirya fa.
Na gani ai.
Ban karya ba.
Ko baka san hanyar kicin ɗin ba ne?
Shikenan. Ni bari ni.
To.
Ba abin da kike so a siyo?
Babu.
Na shiga tsaka mai wuya, babu abin da zan faɗa, ba haka ne nake miki ba, ban saba aikata miki ba. Fatima haƙuri zaki yo, yaudara ta aka yi tuno. Fatima ce, Fatima ke ce Safwan.
Kai malam, za ka amayar ne ko in bari sai ta yi wari?
Wallahi Khalil, Fatima ce. Ko ka san kusan kwana 3 kenan ko mafi ba mu haɗa shimfiɗa, ko abinci ba ta mu, ba magana mai daɗi.
Subhanallah, to kai me kai mata?
Ban sani ba fa. Wallahi ban sani ba, na tambaye ta.
Kar ka damu. Zan sa rana sai mu je na mata magana.
Rana? Ina Alhaji. Ai mu je yau kawai, muna tashi daga aiki mu je.
To shi kenan ba matsala. Za mu yi zuwa.
Okay.
Yanzu ka ga bari in koma office, akwai wasu files da MD ya bani, so ina son in yi something.
Okay. It's cool. Ni ma bari in ƙarasa wani aiki ne.
Na ce miki fita harkar mijina. Safwan! Safwan ni za ka yi wa haka? Safwan! Wallahi ki fita harkar mijina. Na yi mafarki ne ko gaske? Sai Safwan.
Haba Safwan, wai me yasa baka ganewa? Kullum a ce magana ɗaya nake ta maimaita maka amma ka kasa ji.
Kinga, ki yi haƙuri Bilkisu. Wannan abin da zuciyarki take saƙa miki abu ne wanda zai sa kiki nadama a ƙarshen rayuwarki. Kin gani ina da aure. Sannan kuma ke ma aurenki ya kusa. Ki je Khalil.
Oke ba an baki haƙuri ba?
Dalla malam dakata, ba da kai nake yi ba.
Na shiga tsaka mai wuya, babu abin da zan faɗa, ba haka ne nake miki ba, ban saba aikata miki ba. Fatima haƙuri zaki yo.
Roƙona kuma sai kin yi nadaman zuwanki duniyan nan.
A ni ba ruwana. Ba ruwanka.
Shahararren kamfanin nan mai suna Kacalla Investment, wanda suka kawo muku fitattun fina-finai kamar su Hawayen Zuci, Tafkin Ƙauna da kuma Sirrin Kyau. Yanzu haka sun sake shiryawa domin kawo muku wani fim mai dambarwa da tashin tashina gami da cikumurɗa mai suna Minat.
Ke, me ke damun ki ne?
Wallahi wani abu ne ke damu.
Na tabbata damuwarki bata wuce ta namiji ba.
Honorable, wannan yarinya zazzaba ce.
Ta dage ta jajirce wurin cimma burinta, sai dai gash ta yi gamin gamo da kura kyaci da gashi. Minat.
Ƙaramin kare shine yake haushi, babban kare kuwa cizo yake. Hakuri ake ka gane, saboda mata in ka bi.
Ranka yi daɗe.
Tare da naki, Gimbiya.
Abba, ai ya zama dole na amince da wannan yarinyar. Don uwar ku a dabara kuke kashi. Kai tsuguji, kawo su.
Wato kai a rayuwarka a kullum in baka ja min bala'i ba hankalinka baya kwanciya ko?
Ka san ta ne?
A'a. Me kika gani?
Ki duba wannan saurayin naki, daga haɗuwa har ya siya miki waya mai tsada. Ashe dama kai mayaudari ne?
Daman duk mai kwaɗayin abin duniya ƙarshen ta kenan, yadda take kasancewa kenan.
To cikin da kai mun fa. Ko ka ƙara kira na da Gimbiya, don ni yanzu ban da lokacinka.
Sabanin zuciya.
Ina so kallon wannan wawa ƙazami mara zuciyar.
Sabanin zuciya. Sabanin zuciya.
Matan na?
Mashin to ai kai abokina da mashin ne ya buge na aida da sauƙi.
Sabanin zuciya. A baiwa zuciya abin da take so za ya zama daidai.
Assalamu alaikum, ni ne naku Usi Madobi wanda aka fi sani da Safwan. Yau ina so in tallata muku wata channel mu mai suna So Ajali TV. So Ajali TV, za mu saki wani sabon fim ɗin mai suna So Ajali a wannan channel ɗin. Ku je ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Sannan kar ku manta akwai ɗaya channel ɗin tamu mai suna, a nan za mu saki Saƙon Zuciya. Kar ku manta channel ɗin guda biyu ne, akwai So Ajali TV.